Ka girbi wuta, sannan ka girbi kunya a wannan duniya. Domin ko mu yanzu da muka karanta abin da ya faɗa, da a gaban mu ya faɗa, da zai ji kunya. Za mu ji cewa ya kamata ya ji kunya, ya yi biyayya wa Ibn Ziyad da kuma Yazid, ya saba wa Allah maɗaukakin sarki, bai bi Imam Hussein ba, bai bi halifan manzon Allah ba, ya bi halifan shaitan. Qala Allah ta'ala, sai ya yi masa iktibasi, ya kafa masa hujja da aya ta Alqur'ani, yake cewa: "Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar wa yawm al-qiyamati la yunsarun." Kada wani ya ji cewa shi shugaba ne yayi tunƙaho da shugaba ɗaukakin sarki ya aiko manzanni da su suka yi tonono. Sai Allah ya ce: "Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar." Muka sanya su suka zanto jagorori ne, shugabanni ne, amma suna kiran mutanen su zuwa ga wuta. Wa yawmal qiyamati la yunsarun. Ranar lahira kuma in an zo, ba za a taimake su ba, ba wanda zai kawo musu gudunmawa, ba wanda zai cece su. La su waɗancan shugabannin nasu da suka bi su Yazidu, su Hur, su Ibn Ziyad, haka za ta kasance. Wa halat junud Ibn Ziyad قافلة الإمام الحسين دون الاستمرار في المسير. Kuma rundunar Hur ta gindaya ta shiga tsakanin Imam da sahabbansa, da zanto sun hana su wucewa, suka kasa gaba, suka kasa baya. Faqad mana'ahum jayshul Hur bin Ziyad wa asarru ala an yadfa'u al-imam nahwa.